Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masoya masu sauraro, gani ɗauke da ci gaban labarin kuna Karuwan Cikin Gida kashi na 28. Domin neman ƙarin bayani ku tuntuɓe mu a lambar WhatsApp ɗinmu 08037433613. Sannan kada ku manta masu sauraro, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar nan tamu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Duk sanda muka ɗora sabon shiri za a sanar da ku, sai ku biyo mu, za mu ɗora ne daga inda muka tsaya a baya. Ita kuwa Najila da ran take matuƙar ɓace, ɗaukan jaka ta ta rataya sannan ta mai yame jiki ta fita. Bin bayan ta diya ta yi, inna ta ce, "Me ya kawo wa'annan masu zubin karuwan? Ba na ce miki ba ruwanki da su ba?" Jawahir shiru tai, bata ce mata komai ba. Hisham ya ce, "Jawahir, ya jikin naki?" Fuskan nan ba annuri ta ce, "Da sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi." A taƙaice ta amsa mai da amin. Kuɗi ya ɗauko ya ajiye mata yana, "Allah ya baki lafiya." Da sauri inna ta ɗauka tana washe baki. Dujal da yake kwance da sauri ya tashi yana cewa, "Ya muka yi da ke? Ba cewa muka yi kuɗin dubiyar rabawa za mu dinga yi ba? Ɗazu wasu sun zo kin ɗauke, yanzu kuma sai ki zuro lafcecen hannunki mai kama da shebur ki fara ɗauka. To billahi lazi sako su nan." Ya miƙa mata hannunsa. "Na shiga uku, yaushe muka yi haka da kai? Wallahi Jawad, ka raba ni da Jaburu, kullum ɗiban albarkarsa daɗa ƙaruwa yake." Jawad ya ce, "Mahaifiyarka ce, ka daina mata abin da kake mata idan har kana so ka zama wani, rayuwarka ta yi albarka." Yana ciccije baki ya ce, "Ai inna ce ta fiye yawa ita ma. Ita ta faɗa haka, amma ka ga yanzu ƙiri-ƙiri tana ƙaryata ni. To shi kenan, tun da haka ce, bara na bi ka mu tafi. Na san nan ba lalle wa'annan 'yar wahalar su bar ni na kwana ba, amma wallahi ba inda za ni, gwara a yi komai a gabana." Takaici ne ya kama Hisham, mutum har mutum, amma ya mai da rayuwarsa haka. Jawahir kuwa tamkar ta zinduma ihu, daman Hisham ya gama raina ta. Yanzu kuma ya ga yadda 'yan uwanta suke, rainin sai ya fi na da. Ba mamaki yanzu haka yana nan yana hurewa Jawad kunne. Bara ta tashi ta kansu za ta fara bayan ta gama da wa'ancan 'yan iskan. To Jawad ya ce, Dujal ya tashi ya bi bayansu, sallama suka ƙara yi musu, inna godiya ta yi wa Hisham. Bai ce komai ba domin shi haushi ma suke bashi. Yana baya suna gaba, haka har ya isa gurin motarsa. Hisham ɗaukar tasa suka yi sallama da Jawad, sannan Jawad ya shiga tashi gurin mai zaman banza. Dujal ya shiga duk irin esin ɗin da take aiki da air freshener na motar, amma Jawad ji yayi kansa yana juya mai, wani irin wari Dujal yake. Ƙara gudun esin ne wanda shi hakan barazana ce ga lafiyar hunhunsa. Tunda aka saka mai guba ya shaƙa, shi kenan ya haɗu da wannan lalurar. Duk wata 6 sai ya tafi Amerika binciken lafiyarsa ba tare da kowa ya san haka ba. Ko Jawahir ba ta sani ba. Su Abba ma ɓoye musu ya a duk lokacin da ya tuna wannan sai jikinsa ya yi sanyi, ya san rayuwarsa ba mai dogon zango ba ce. A hankali ya fara tafiya, Dujal ya miƙe ƙafarsa da matattun takalmansa tamkar na gidan tarihi. Ya ce, "Alhaji, ka sharara gudu mana, kamar ba a kan lafiyayyen titi muke ba." Jawad bai ce masa komai ba, jan baki ya tsuke domin har ga Allah wannan mai siffar 'yan damben tsoronsa yake ji. Ko halittarsa ka kalla ka san ba ƙaramin mutum ba ne. Har suka isa gidan bai ƙara cewa komai ba, fakin yayi da sauri Dujal ya fito. Yana yin miƙa fitowa Jawad ya bin bayan sa duk inda ya saka ƙafa sai ya saka har suka shiga falon. Shaf ya manta da shi, hawa sama zai yi ya ga suna ƙoƙarin haɗa kafaɗa da shi, da sauri ya jiyo sai a lokacin ya tuna da Dujal. Ɗan sassauta fushin fuskar sai ya ce, "Zauna a falo, gani nan zuwa, zan kai ka guest house ka zauna a can." To yallaɓai, ya faɗa yana komawa falon, zama ya akan kujera yana kalle-kalle. Afunan ce ta fito tana ‘yar waƙarta. Hannunta riƙe da plate ta ci kaza ta yi mata irin cin gayin nan a cinan a bar nan. Ikon Allah, haka ta faɗa tana tunanin ko gamo ta yi, ƙara murza idonta ta yi. Dujal da yake wubulke ido ya ɗago ya kalle ta yana washe jajayen haƙoransa wanda tabar wiwi duk ta cinye su tamkar na horo. Haka fuskan nan tasa duk ɗinki. Gyara rigarsa ta farauta ya ce, "Idan ba za ki ci ba ni kawo na ci." Ya ƙarasa maganar yana miƙo mata hannunsa da ya ci uban zobuna irin ƙwandala-ƙwandala ɗin nan na 'yan shaye-shayen da suka fara zaucewa. Habawa, ihu ta zinduma tana kiran "Ummi, Ummi." Dujal ya zata wani abin ta gani, shi ma sai ya wage bakinsa ya shiga sharara ihu tamkar wanda Ubangiji ya aiko shi.
Ummi da bacci ya fara ɗaukanta, fitowa ta tana kallon ikon Allah ta ce, "Afunan, lafiya, me ya faru?" Da hannu ta shiga yi mata nuni da Dujal ya takure guri ɗaya yana zinduma ihu. Cikin faɗa ta ce, "Kai da Allah can, lafiya don uwarka, an faɗa maka nan gidan mahaukata ne da ka shigo? Tashi bar nan, ɗan iska fitsararre." Cak Dujal ya tsaya da kukan yana ƙarewa Ummi kallo, tashi yayi ya ce, "Kutumar durin uwan nan, lalle yau zaki nemi wani ɓari na jikin ki ki rasa. In ma ban aika ki lahira ba, kenan ashe ke daman don kutumar ubanki ni kike wa wannan ihun kamar kin ga aljani. Za ku tafi ko sai na kwarfe muku ƙafafuwa? Billahi lazi na karya ku na karya banza, shegiya, jibe ki da girmanki kin saka rigar yara, kina tafiya tsalau tsalo da nonuwa yawa an shanye lawashi." Da yake Ummi rigar bacci ta saka har ƙasa, to ta cire bura, don haka duk albarkatun ƙirjinta da suka sha duniya sun kwanta dama. Wani mari Ummi ta sharara mai, da sauri ya tare hannunta tare da murɗe shi ƙas ƙashinta ya ce ihu ta zinduma. A hankali ya soma sakkowa daga staircase. Abin da ya gani ya faru shi ya ɗaga mai hankali, da sauri ya ƙaraso yana cewa, "Jabir, lafiya, me yake faruwa?" Kuka Ummi ta saka ta ce, "Daman kai ka kawo wannan ɗan tashan gidan nan dan kana jin haushi na, wato ya kore mu ko?" Ta ƙarashe magana tana fashewa da kuka. Jawad ƙarasowa ya kansa na yi masa ciwo ya ce, "Me faru?" Afunan za ta yi magana, hannu Jawad ya ɗaga mata, da sauri ta haɗiye zancenta domin tana mugun tsoronsa. Shi ma Dujal tsugunnawa yana share ƙwalla ya ce, "Wannan baiwar Allah ba irin aibata ni da bata yi ba. Ta muzanta ni, ta yi min sharri kala-kala ba tare da ta taɓa ganina ba. Ta ci min mutunci, wallahi Alhaji ban taɓa nadamar rayuwa irin yau ba. Ashe daman irin ku ƙalilan ne a duniya wanda za ku jawo mutum jikinku ba ƙyama ba hantara, ku tausaya mai, ku tausaya wa ƙaddararsa. Daɗinta ta haifa, ba abin da zan ce mata. Mari kuma ni ta zo yi ma, shine hannunta ya bugi wannan ƙashin na fuskata, shine ta ji ciwo ta fara kuka da girmanta da komai. Kamata ya a ce ita ce mai yi wa wani faɗa, amma wannan bakin nata na tsufa, bata san ta tsufa ba, tana da baƙin sharri." Duk abin da Jabiru ya faɗa mai ya san Ummi za ta aikata, amma da yake ita ɗin uwa ce dole ya bata matsayinta. Idan ma faɗa zai mata a bayan fage ya yi mata. Ya ce, "Ummi, me ya faru?" Wani kallo ta yi mai ta kama hannun Afunan ta shiga ciki tana cewa, "Tunda shi ne uwarka shi ne ubanka, ai dole ka fara tambayarsa." Ƙasa ya da kansa da yake sara mai sannan ya ce, "Shige mu tafi." To ya ce, Jawad ya gaba, Dujel yana bin sa a baya. Wani daga cikin ma'aikatan gidan ya yi wa magana ya ce, ya kai shi masaukin baƙi. To ya ce. Jawad ya dawo ɗakinsa, zama yana sauke ajiyar zuciya. Washe gari da safe ya fita, sai da ya fara zuwa ganin Jawahir da yake tafi kusa, sannan ya je gurin Najila, tana zaune suna hira da Anti Safira. Gaishe shi suka yi, ya karɓi Mubina yana mata wasa. Tashi ta ta ba su guri, Najila ɗago idanta ta suna haɗa ido ta kautar da idanta, zuciyarta na mata wani irin bugu. Tana mugun shakkar yaya, ko kallonsa ba ta iyawa, tamkar mai koyon magana ta ce, "Yaya, don Allah ka bani wayata, ina so na ji muryar hajiyata." Haɗe rai ya ce, "Ki dai kira Munif ko, bayan shi wa kika sani, ko kina da wani?" Kwalla ce ta fara taruwa a idanta, hannu ya saka akan lips ɗinsa ya ce, "Kar na ga hawaye akan fuskarki." Haɗiye kukan ta yi ba shiri. "Kin sama wa kanki lafiya." Najila ajiyar zuciya ta sauke, hannu Mubina ta miƙo mata, amsarta ta tana yi mata wasa. Yarinyar rigarta ta fara ja tana neman nono. Wata kunya ce ta kama Najila, da sauri ta cire hannun yarinyar. Ƙara mayarwa ta Jawad da gumi ya zubo mai yana imajin Najila da bebi. Ina ma a ce wannan yarinyar su ce suka haifa, ko yana da rabon ganin kwansa a duniya, Allah shi ne masani. Ga Jawahir an ce mahaifarta ta samu matsala. Ba lallai ta ƙara ɗaukan ciki ba, idan abin ya yi yawa sai dai a yanke mata ita. Rintsa ido ya jikinsa ya yi wani irin sanyi na ban mamaki. Najila ta ce neman mamanta take. Jawad ɗago idon sai da suka soma yin ja ya ce, "To ba ni na kai ta." Za ta miƙa masa likita ta shigo, sallama ta rubuta musu, wani daɗi Najila ta ji. Safira a lokacin Hisham ya zo. Tattara kayansu suka yi suka kai mota sannan suka yi sallama, jikin Najila ne ya yi sanyi. Juyowa ta yi ta kalle sa, ganin ba hanyar gida yake yi ba, sai kuma ta tsuke bakinta. Gaban wani mansion suka tsaya. Hon ya yi, mai gadi ya buɗe ƙofar gate ɗin, a hankali ya tura hancin motarsa ciki. Da sauri Najila ta kalle sa ta ce, "Yaya, nan ina ne?" Jawad ya ce, "Gidan 'yan yankan kai." Zaro ido tai tana kallonsa, fitowa yana cewa, "Zaman me kike, ki fito mana." Ki tai ta fashe da kuka, dafa kansa ya ce, "Ya Allah, ya Allah, Najila, wai me yasa kuka baya miki wahalar yi a rayuwarki ne?" Fitowa tai tana ɗan buga ƙafa a ƙasa cikin shagwaɓa ta ce, Ni wallahi gidanmu za ka kai ni, ya za ka kawo ni nan? Tamkar wata 'yar baby haka ya sure ta ya fara tafiya da ita. Wutsul-wutsul ta shiga yi, amma ko a jikinsa. Yana zuwa gaban wata glass door, hannunsa ya saka ta buɗe. Shiga yi Najila rungume shi ta, bai ajiye ta a ko'ina ba sai akan wani luxury bedroom, akan wani haɗaɗɗen gado. Da saurinta ta tashi tana waige-waige. Ɗakin tamkar ba a ƙasar nan yake ba. Katon frame ne na Jawad da ita lokacin da ta yi sauka, ya riƙe allon saukarta, ita ma haka tana fara'a. Da sauri ta sauko, tafiya ta shiga yi, ƙafafunta suna nutsawa a cikin wani Turkish carpet white and sea green. Kayan ɗakin ma baki ɗaya haka suke, hatta fentin ma haka yake. Shafa picture ɗin ta ta juya cikin mamaki tana kallonsa. Cikin sanyin murya kamar koyaushe wacce take ƙara tafiya da imanin Jawad ta ce, "Yaya, daman kana da wannan picture ɗin? Kaiwa kai aka yi mata frame?" Bai ce mata komai ba, ya tashi yana duba agogonsa ƙirar Rolex, ya ce, "Lokaci yana ƙurewa, zan tafi wajen aiki." Ta kinkiya da sauri ta kalle sa ta ce, "Don Allah kar ka tafi ka bar ni a cikin gidan nan." A hankali ya soma takowa inda take. Ja da baya ta har sai da ta jingina da inda aka saka frame ɗin. Adon da aka yi mai abin kallo ne, hannunsa ya saka ya yi mata ƙawanya, kallon ta yi da sexy eyes ɗinsa tare da busa mata iskar bakinsa. Da sauri ta rufe idonta tana shaƙar turarensa, mouth spray ɗin da ya yi amfani da shi mai wani irin ƙamshi ya ɗauki hankalinta. Cikin tausasa murya wacce ta yi mamakinta, ba ta taɓa tunanin yaya yana da irin wannan husky voice mai deep ɗin ba, ya ce, "Wannan flat ɗin ba shi da girma, ba kamar na Asokoro ba ne, don haka ki ɗauka kamar gidanki ne." Kasa buɗe idonta ta yi har sai da ya fara tafiya, so take ta daidaita numfashinta da yake kaiwa da kawowa. Sai da ya nisa sannan ta lura baya nan, da sauri ta bi bayansa har ya fita. Ƙarasawa gaban ƙofar ta yi, warning ta fara yi mata tare da kawo ja. Ja da baya ta yi, tsoro ya kama ta, gashi nan dai baƙin gilas ne, tana iya ganin abin da yake waje, amma ta san ba lalle na waje yana ganin ta ba. Komawa ta yi ta zauna tana sakin kuka mai ban tausayi, banda tsabar mugunta, har da cewa ta ɗauka kamar tana gidanta. Ya zai kawo ta nan ya ajiye ta? Idan ya san Ummi ta hana shi kawo ta cikin wancan gidan nasa, to ya mai da ita gidansu mana, ai wannan baƙar mugunta ne. Tashi ta ta soma zagaye ko'ina na gidan, komai na cikin falon design ne mai kyau, komai daidai zaman mace ɗaya. Sosai gidan ya bata sha'awa, komai na gidan white ne da sea green. Hatta luxury royal sofa ɗin ɗakin. Shiga kicin ta ta ga bashi da wani shahararren girma kamar na Asokoro. Sai dai mai kyau ne. Fitowa ta wata silver door ta gani da keyboard a jikinta. Danna open ta ta buɗe. Ashe lifta ce. Da sauri ta ja da ba, kenan ba iya flat ɗin nan ba ne, ikon Allah. Dawowa ta ta zauna tana sauke ajiyar zuciya. Zama ta yi akan kafet tana kwanciya ta yi shiru. Da sauri ta ƙarasa gaban wata plasma. Kunnawa ta yi, maimakon ta ga tashoshi sai ta ga ta kasu kaso kusan 20. Kowanne akwai inda take nunawa, ashe CCTV kyamara ce. Zama ta yi Jacob tamkar wadda aka jiƙa da ruwan sanyi. Tsoron yaya ya ƙara shigarta. Gidan babu kowa amma har CCTV kyamara ya saka. Kashewa ta sai kuma ta hango wata TV, ashe guda biyu ce a jere ba tare da kasan ma mene ba. Kunnawa ta ta kai talabijin suna haska wani fim. Gyara zama ta tana kallo. Ƙarfe 12 ta tashi domin cikinta har ya fara kukan yunwa. Shiga kicin ta ta buɗe deep freezer, ga mamakinta nama ta gani kala-kala. Ɗaukan kaza ta wacce an cire mata ƙashin jikinta. To yaya me yake a gidan nan? Ko a nan Jawahir take zama ne? Tunda wani zubin za ta neme ta ta rasa. To ba mamaki suna zuwa su zauna tunda dai 'yan iska ne. Ko iya abin da suke yi a gabanta ya ishe ta shaida. Idan suka haɗu tamkar za su mai da junansu ciki. A fili ta ce, "Gaskiya jarabar yaya ta yi yawa. Ko da yake ita ma matar haka take. Allah ya kyauta, biyu ce ta haɗu." A cikin sink ta saka ta sakar mata ruwa, kayan miya ta gyara. Ta yi bleeding ɗinsa sannan ta yi cutting albasa ta wanke ta tas. Duba kazar nan ta yi ta ga ice ɗin jikinta ya fita tas. Ta gyara ta, ta bi ko'ina na jikinta. Ta saka mata ɗanɗano da kayan ƙamshi. Ta daddanne ta a cikin paper wrapping. Ta saka a cikin oven ta saita mintunan da take so ta yi. Soya kayan miyan ta ta yi kamar sauce ta ajiye ta rufe. Komawa ta yi ta zauna tana ci gaba da kallonta. Dubawa ta yi ta san yanzu ta yi abin da take so. Komawa ta yi ta ciro ta, zuba wannan sauce ɗin ta yi a ko'ina na jikin kazar, ta komar da ita cikin oven, ta tsaya a gurin domin kar ta bar gurin kuma abu ya ɓaci.
Sai da ta tabbatar ta yadda take so sannan ta ciro ɗiban wanda ta san zai ishe ta, ta ajiye sauran a microwave ba tare da ta kunna ba. Lemo ta ɗauko ta fito. Tas ta cinye abarta ta zauna ana kiran sallah azahar. Tashi ta yi ta ɗauro alwala ta fito. Hijabinta ta ɗauka ta saka ta tada sallah. Bayan ta idar ta daɗe tana addu'a. Tashi ta yi ta hau kan gadon ta kwanta. Bata tashi ba sai da aka kirawo sallar la'asar. Bayan ta idar tsaf ta gyara gidan domin ta ga ƙura a wani ɓangaren. Humidifier ta kunna, tuni ƙamshi ya ƙara gama ko'ina. Shiga bedroom ta yi. Shi ma ta gyara ta kunna humidifier. Zama ta akan wani lilo a ɗakin tana takurewa. Ƙatuwar window ce a kusa da ita, leƙawa ta ga mamakinta sai ta ga wani mansion ɗin. Tsoro ne ya kama ta ta takure guri ɗaya, gashi gari ya fara duhu, wani uban hadari ne ya haɗu. Kuka ta saka ta haɗa kanta da gwiwa. Lokaci ɗaya ruwa ya tsuge tamkar da bakin ƙwarya. Kallon agogo ta yi ta san cewa an kirawo sallah, yawan ruwan ya hana ta ta ji kiran sallah. Tashi ta yi ta ɗauro alwala, daman bata cire hijabinta ba. Har aka yi sallar isha tana zaune, lokaci zuwa lokaci tana share hawaye, bacci ne ya soma fuskarta. Tashi ta yi ta shiga toilet, wanka ta yi, ƙofar toilet ɗin a buɗe domin ba za ta iya kullewa ba. Jin takun da ta yi da sauri ta ɗago daga cikin bathtub ɗin, ido huɗu suka yi da yaya, da sauri ta rufe ƙirjinta da tafukan hannunta. Yau ma a nan zan dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba. Cikin wannan labarin naku na Karuwan Cikin Gida, wanda Ummu Yasmin ta wallafa, yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Ku kasance da mu a shirinmu na gaba, masu sauraro.